Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan kammala ziyarar aiki a ƙasashen Japan da Brazil. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ce ba zai tsaya takarar kowanne muƙami ba a yayin zaɓen 2027 mai zuwa. Babban bankin ƙasa na CBN ya baiwa masu amfani da na'urar POS wa'adin yin rijista don ganin an daƙile aikata zamba. 'Yan sanda a jihar Ondo sun kama miji da mata da laifin haɗa baki da sunan yin garkuwa da ita. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 4 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya bayan kusan makonni 2 da ya yi a ziyarar aiki da ya kai ƙasashen Japan da Brazil. Jirgin shugaban ya sauka a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da misalin ƙarfe 1:20 na safiyar yau Alhamis. Bayan saukar shugaban ya samu tarba daga mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan Bayan saukar shugaban ya samu tarba daga mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da ministoci da sauran manyan jami'an gwamnati. Shugaban ya je ƙasar Japan ne domin halartar taron ƙasa da ƙasa kan cigaban yankin Afirka, tare kuma da ganawa da manyan jami'an wasu kamfanonin ƙasar Japan masu zuba hannun jari a Najeriya. Bayan kammala taron a Japan, daga bisani ya tafi zuwa ƙasar Brazil a wata ziyarar aiki bayan gayyatar da shugaban ƙasar ta Brazil Lula da Silva ya yi masa. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa ba zai tsaya takarar kowanne muƙami na siyasa ba a zaɓen 2027 mai zuwa. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a jiya Laraba a jiharsa ta Kaduna a lokacin da ya karɓi jigogin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC ƙarƙashin jagorancin Aliyu Bello. El-Rufa'i ya ce bayan saukarsa daga gwamna ya so ya ritaya a siyasa, inda ya ce hakan ba zai yiwu ba duba da yadda yake son samarwa da jiharsa da ƙasa baki ɗaya shugabanci na gari a dukkan matakai na gwamnati. El-Rufa'i ya kuma caccaki gwamnati mai ci, inda ya ce 'yan Najeriya ba sa buƙatar ƙarin bayani akan gazawarta, inda kuma ya ce gwamnati ta ƙi fitowa ta yi wa 'yan ƙasa bayani. Sannan ya buƙaci masu sauya sheƙar zuwa ADC da su haɗa hannu don tabbatar da ganin an kawar da mulkin jam'iyyar APC a ƙasar. A nan kuma jam'iyyar APC a Najeriya ta ce ƙofa a buɗe take ga duk wanda ke son yin takarar shugaban ƙasa. Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar a Najeriya Alhaji Suleiman Argungu ne ya bayyana hakan a yayin taron manema labarai da aka gudanar a Abuja a jiya Laraba. Ko da cewar wasu 'yan jam'iyyar na nuna goyon bayan su ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sake tsayawa a wa'adi na biyu. Amma jam'iyyar ta ce har yanzu ƙofa a buɗe take, wato ƙofa a buɗe take ga duk masu son shiga yin takara. Argungun ya ce ko da gwamnoni da sauran masu ruwa da tsaki sun bayyana goyon bayansu ga shugaba Tinubu don zarcewa wa'adi na biyu, amma hakan ba zai sa su rufe ƙofa ba a kai ba. A cewar sa, damar samun tikiti takara a buɗe take ga kowa masu sha'awar tsayawa takara a ƙasar.
Dukkan kalaman na zuwa ne yayin da ake ci gaba da tunkarar babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan matashiya.com. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Babban bankin ƙasa na CBN ya umarci dukkan masu amfani da na'urar POS da ke ƙasar nan da su sabunta rajista a cikin kwanaki 60. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da kwanan watan 26 ga watan Agustan nan, CBN ya ce matakin wani ɓangare ne na matakan daƙile aikata zamba da kuma ƙarfafa sanya idanu kan yadda ake biyan kuɗi ta hanyoyi na zamani. CBN ya kuma ce a wani babban shiri na sabunta tsarin biyan kuɗi a Najeriya da inganta kariya ga masu amfani da na'urar da ba su tsaro da kuma wanda hakan zai bayar da damar sanya idanu kan hada-hadar kuɗi a lokuta ga masu POS. Bankin ya ce matakin zai taimaka wajen daƙile masu aikata zamba, inda bankin ya ce dukkan wata na'urar da aka gaza yi mata rajista zuwa ranar 20 ga watan Oktoban shekarar nan ba za ta sake yin aiki ba. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen samun ambaliyar ruwa a jihohin Legas, Niger, Kogi, Benue, Ogun, Ondo, Ebonyi da kuma Cross River. Sanarwar hakan da aka fitar a ranar Laraba ta ce za a samu ruwan sama mai yawa a jihohi daga gobe, wato daga yau Alhamis. Sauran jihohin da za a samu matsakaicin ruwan sama akwai Borno, Gombe, Yobe, Bauchi, Adamawa da Taraba. Sai kuma a yammacin wato Alhamis ɗin nan da ake sa ran samun ruwa a jihohin Jigawa da Kaduna. Sanarwar ta ce za a samu ruwan sama a Abuja, Benue da Neja da Plateau. A kudancin ƙasar nan kuma za a samu ruwan sama kaɗan a jihohin Akwa Ibom da Cross River, sai Bayelsa da Rivers. A ranar Juma'a kuma za a samu ruwan sama matsakaici a jihohin Kano, Taraba, Adamawa, Yobe, Kaduna, Jigawa, Gombe, Bauchi da Katsina da Kebbi. Hukumar ta yi gargaɗi ga masu wato da mutane da ke bakin gaɓar kogi da su kauce don gudun rasa rayuka da ma dukiyoyi.
Rundunar sojin Bataliya ta 3 a jihar Bauchi ta kama wani jami'in ɗan sanda bisa hallaka wani soja da ya yi a garin Futuk da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri a jihar. Muƙaddashin mai magana da yawun rundunar Atam Helet Solomon ne ya bayyana wa jaridar Daily Trust faruwar lamarin. Ya ce jami'in da ake zargi ya harbi sojan ne, inda kuma aka tsare shi a gidan gyaran hali. Ya ce a halin yanzu suna gudanar da bincike haɗin gwiwa tsakanin su da 'yan sanda. A cewar Solomon, ana ci gaba da tattaunawa tsakanin hukumomin tsaron biyu domin tabbatar da gudanar da cikakken bincike da kuma hana faruwar hakan a nan gaba. Majiyoyi daga yankin sun ce lamarin ya faru ne biyo bayan wata hatsaniya da ta kaure a tsakanin jami'an tsaron akan wata motar ɗauke da kaya da ake zargin na wani kamfanin wato haƙar ma'adinai ne na ƙasar China. Sun ce motar da ke ɗauke da ma'adinai daga wurin haƙar ma'adinai na Yalo an kama ta ne a yammacin ranar Litinin ɗin da ta gabata, inda jami'an sojin suka tsare ta a wani shingen bincike, wanda hakan ya haifar da rikici tsakanin jami'an sojan da ɗan sandan da ke rakiyar motar, wanda hakan ya sanya jami'in ya harba sojan. A nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta kama wata mata mai shekaru 42 mai suna Mrs. Sanmori Tayo da mijinta Fasto Sanmori Joshua mai shekaru 20 da wato mai shekaru 62 bisa zargin su da laifin haɗa baki wajen sace ta domin karɓar kuɗin fansa naira miliyan 10 daga hannun 'yan uwanta da ke ƙasashen ƙetare. A cewar wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Olushola Ayanlade ya fitar a jiya Laraba, ya ce an kama ma'auratan ne bayan rahoton da ɗaya daga cikin 'yan uwanta Fasiga O wato Joseph ya kai ta cikin wata takarda da ya aikewa da kwamishinan 'yan sandan jihar CP Adebowale Lawal. Kakakin ya ce bayan rahoton rundunar 'yan sanda ta musamman da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane suka fara gudanar da bincike a ƙoƙarin su na kuɓutar da ita. Ya ce bayan da aka yi bincike a gidan ma'auratan ya kai ga gano ta. A yayin da ake yi mata tambayoyi ta ce sun shirya garkuwa da ita da mijinta domin samun kuɗin fansa don ganin ta biya basukan da ake binta da kuma yin sauran buƙatunta. Rundunar 'yan sandan ta ce ana ci gaba da tsare da ma'auratan kuma za a su fuskanci hukunci bayan kammala bincike. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran ranar daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sanda na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin cikakkun labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.